Shi yasa duk wanda kaji yana zuwa yana sukan cewa waya musulunci akwai auren dole, anewa mata auren wuri, to yana son fa mutuncin annabi ne fa, yana rara gefe fa. Kun fahimci lissafin? Da kaji mutum yana faɗa irin waɗannan ko kar ka daga masa kafa kurin. Kar ka daga masa kafa. In kana da kalamai masu tsauri, bi ta kansa da su. A bi ta ba yahude ne. In na ce maka ba yahude ne, ba wannan nufin wai lalle farar fata ba, bakin ba yahude ne, rabu da shi kawai. Idan mutum ya zo yana sukan auren wuri, ai sai ka ce masa to kuma yaya zinan wuri ita fa ka hana? Dan Allah masu sukan auren wuri, dan Allah sun iya hana zinan wuri? So nawa yanzu ka je duk club club da suke a nan garin Abuja, ka je kai kallon ikon Allah ko ka je kai kallon ikon shedan. Haka ba ne ba? Ba ikon shedan za shi a gani ba. Ka je kai kallon ikon shedan. Wallahi akwai wani hotel yanzu an rufe shi a nan Power Line yake, an rufe shi yanzu. Wallahi wani yake ban labari kafin a rufe hotel ɗin nan, ya ce akwai wani mutumi, shi yana da ɗaki standard a wannan hotel din. Yace shi duk macen da ta haura shekara 14 ba a kama masa. Yanzu su waɗanda suka ce ana auren wuri, suka ce mace in bata shekara 18 ba, wai in aka yi mata aure wai fyaɗe aka mata, wai an mata, wai an zalunce ta, saboda wai a lokacin wai bata yi ƙwarin da yanzu so suke su zargi annabi da sahabbai su ce sun auri matansu ba su kai shekara 18 ba. Annabi suke son su zaga. An gane ko? To saboda haka yanzu idan ka tafi ko irin waɗannan hotel hotel ɗin, wallahi yaran da zaka gani waɗanda tauraro suke haskawa, zaka samu yan shekara 13 ne, 14, 15. Idan suka kai shekara 20 da 18 ɗin, su masu neman su wallahi ba ruwansu da su, ba sa neman irinsu, domin suna ba da adadin shekarun da suke buƙata ne, da sun ga yarinya suke gane shekarar ta nawa. Amma masu wannan maganar saboda yan iska ne, ba su iya maganin wancan ba, amma sun zo yanzu suna sukan auren wuri. An gane? Amma ba su iya hana zinar wuri ba. Sannan a musulunci a ƙarƙashin wannan akwai ranar da annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wata mata cikin sahabbansa, mace ce cikin sahabbai, ka san akwai maza sahabbai akwai mata, sai ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce ya rasulullahi, na zo ina so in tambaye ka. Yace menene tambayar ki? Ta ce shin iyayena ne suka yi min auren dole, babana ya min auren dole, ya rasulullahi dole ne in zauna da wannan mijin ko kuma a'a in yi fatali da auren? Annabi ya ce kina da zaɓi, in kin ga dama ki zauna, in kin ga dama ki yi, in kin ga dama kawai a kashe aure tunda ba kya so. Haka annabi ya ce mata. Babanta ya mata auren dole, ta zo ta kakara gurin annabi, annabi ya ce mata babu auren dole, expire ne. Sai ta ce to ya rasulullahi, tunda mahaifina ne mun wannan auren, zan haƙura in zauna dan in daɗaɗa masa rai. Shi mahaifin nata, in ji ta ita wata ce daban ba wannan ba fa. Ta ce zan haƙura in zauna. Kaga wannan ta yi kyan kai ko? Ta ce za ta haƙura ta zauna, amma fa mijin kuma sai dai haƙuri da ita. A to ai ba ta son sa, sai dai a lallaba kawai. Amma ta ce za ta haƙura ta zauna. Ta ce ya rasulullahi, na kawo ƙaran ne kawai saboda mutane su san cewa a musulunce babu auren dole. Haka ita waccan baiwar Allah ta faɗa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan irin waɗannan kisa-kisan tun zamanin Annabi an salba wannan kes din. Wannan maganganun an gama su. Duk wanda zai zo ya wata magana kan irin waɗannan, kurun mutumin banza ne kuma jahili ne a addini. Amma tun zamanin Annabi ya tabbata auren dole babu shi. To dai mu koma kan magana hadisin mu da muke yi akan abin da ya shafi gidan annabta.